Maza da mata da suke wannan guri da sauran jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, kun ji bayanai kala-kala, musamman daga jagororin wannan tafiya mai albarka da kuma 'yan takarkarinmu waɗanda suka zo wannan guri tare da mu domin mu ganku, mu gabatar muku da ƙudurorinmu waɗanda in Allah ya ba mu iko kun zaɓe mu, za mu aiwatar da su a jihar Kano, musamman wannan ƙarama hukuma mai albarka ta Ungogo. Kamar yadda mai girma chairman ya magana, na fi shi farin ciki, na fi shi jin daɗin zuwa wannan ƙaramar hukuma. Saboda me? Saboda na san dama tun fil azim wannan ƙaramar hukuma ta Kwankwaso ce. Kuma ban yi mamaki ba da yadda jiya aka faɗa muku za a zo, ban yi mamaki ba. Dama shi ya sa na tsaya kai da fata na ce sai mun zo a yau in Allah ya yarda. Saboda na san ko da awa 3 aka bayar kacal aka ce masoya tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya taro, ni na san za su taru a ƙaramar hukumar NPP. Saboda haka muna gode muku saboda amsa kira da kuka yi, kuka tarbe mu, muka zagaya unguwanni da mazaɓu kafin mu zo wannan fili. Kuma mun shiga mun gano abubuwa waɗanda inda ba mu yi zagaye ba, da ba za mu san da su a wannan ƙaramar hukuma ba. Haka waɗannan abubuwan da muka gani, mun yi takaici matuƙa a ganin halin da aka saka al'umma na wannan ƙaramar hukuma. Matasa, muna gaya muku, mazanku da matanku, cewa mu a yadda muka ƙudiri niyyar za mu fito, kuma muka fito, kuma cikin ikon Allah aka zo aka yi nisa, yau ga shekarar zaɓe ta zo kamar ƙiftawa da bismillah. To da haka babban abin da yake gabanmu shine mu zo gabanku mu gaya muku me muka tanadan muku in kun zaɓe mu in Allah ya yarda. Abu na farko shine muna so duk inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya a ayyuka na alheri da aka yi muku, mu kuma za mu ɗora daga nan, za mu ɗauka mu gaba da shi in Allah ya yarda. Misali, harkar ilimi, wacce kusan nan kaso 75 matasa ne masu jini a jika, waɗanda kuma ku ne shugabanninmu na gobe in Allah ya yarda. Saboda haka idan ba mu tsaya mun inganta harkar ilimi, mun tabbatar mun ba ku ilimi ingantacce ba, to Allah ma sai ya tambaye mu. Mu muna gaya muku akan harkar ilimi sai inda ƙarfinmu ya ƙare insha Allah. Muna gaya muku za mu tabbatar insha Allah mun ba ku ilimi kyauta a wannan jiha tamu mai albarka. Ilimi kyauta tare da ciyar da yaranmu ƙanana na makarantu kyauta, tare da ba su kayan sawa na zuwa makaranta, tare da ba su littattafai da sauran kayan rubuce-rubuce su je makaranta. Kuma ko a 2019 wannan shine babban abin da muka tsaya muke faɗa, kuma Allah ya ba mu sa'a muka ci zaɓe, amma azzalumai suka ƙwace muku abin da kuka zaɓa. Yau cikin ikon Allah ga shi shekarun da suka yi a cikin mulki na zalunci sun ƙare. Ga shi babu zaman lafiya da su da mutane, babu mu'amala mai kyau da su da matasan jihar Kano, ga zalunci ya yi yawa. Saboda haka muna nan mun yi tanadi a kan harkar ilimi, in Allah ya yarda, mai kyau, kuma za mu ɗora musamman a kan harka ta kai ku makarantu a ƙasashen waje, kamar yadda ɗanmu ya faɗa a wancan guri, wanda shi ma ya amfana da wannan. Za mu tabbatar duk wanda ya cancanta, cikin ikon Allah, kuma ya ci jarabawa, za a ɗauke shi, za a kai shi ya ƙaro karatu. Za mu cike guraba na jami'o'i na cikin wannan jiha da kuma manya-manyan makarantu. NNPP, matasa, muna so mu gaya muku, saboda irin damuwa da gwamnatin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ta yi a kanku a baya na tallafa muku, sai da aka kirkiro da manyan makarantu guda 26 na horar da matasa da koya musu sana'o'i, idan sun gama a fito a ba su jari su je su riƙe kansu. A wannan lokaci, shekaru 8 nan da suka shuɗe, waɗannan azzaluman mutane duk sun rufe wannan makarantu. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka za mu farfado da wannan makarantu domin matasa su koyi sana'o'i, mazanku da mata, kuma in mun horar da ku, mu kawo jari mai tsoka mu baku ta yadda za ku riƙe kawunan ku. Mata, mun koya muku sana'o'i da yawa, kuma muna yi muku albishir za mu ci gaba da horar da ku da koya muku sana'o'i ta yadda za ku riƙe gidajenku da sauran mutane waɗanda Allah ya ɗora a kanku a cikin gidajenku, musamman yara ƙanana. Sannan muna gaya muku mata, za mu ci gaba da auren zawarawa wanda kuke so in Allah ya yarda. Auren zawarawa yana da matuƙar mahimmanci a rayuwarmu, kuma haƙƙi ne ga gwamnati ta tabbatar ta ba da tallafi na duk abin da ya kamata ta bayar domin 'ya'yanmu da ƙannanmu da yayyenmu, iban har da jikokinmu waɗanda suke zawarawa suna son sake aure. In Allah da za mu ɗau nauyinku, za kuma mu tabbatar mu ne za mu yi muku kayan ɗaki, za mu tabbatar mu za mu yi muku gara, ba iyayenku ba ne. Za mu tabbatar mazajen da za su aure ku, mu ne za mu biya kuɗin sadaki domin mu rage rigingimu na auratayya. Sannan hatta atamfar da za a sa da rigar da ango zai sa, mu ne za mu ɗau nauyi a je a gwangwaje in Allah ya yarda. NNPP, wannan mun yi shi a lokacin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, shi yasa nake ce muku za mu ci gaba da aiwatar da ayyuka na alheri da yi. Banda wannan, kiwon lafiya ya taɓarɓare a jihar Kano, wanda shi ma mun yi niyya in Allah ya yarda, musamman a yau da na zo nake tambaya, ina so na ga babban asibiti a wannan hedikwata ta ƙaramar hukumar Ungogo, amma an ce mun ƙaramin asibiti ne, comprehensive health. Shi ma na tambaya likitoci, an ce babu. To ina so na magani? An ce babu. Ina gadaje da ake kwantar da marasa lafiya? An ce babu. Mun yi muku alkawari za mu inganta wannan asibiti ya zama na ɗaya, babban asibiti na kwantar da al'umma marasa lafiya, insha Allah. NNPP, ba za mu tsaya a nan ba a Lafiya, mun yi muku alkawari za mu ƙirƙiro wani abu da muke cewa asibitin tafi da gidanka. Asibitin tafi da gidanka kamar wannan motar ce da kuke gani. Za mu sa gado, za mu sa magunguna, za mu sa abin awon jini, za mu sa abin awon zuciya, ta yadda yake idan an samu marasa lafiya a lungu da saƙo da mazaɓu na ƙaramar hukuma, za mu ɗau wannan mota da cikin gaggawa mu shiga wannan guri domin ɗauko wannan mara lafiya a kawo su babban asibitin wannan ƙaramar hukuma. Ƙananan cututtuka wanda yake za a iya ba da magani, in Allah ya da a wannan mota za mu cika, za mu sa likita, za mu sa nurse wanda za su dinga zuwa suna ɗauko wannan. NNPP, a harkar noma muna gaya muku cewa muna sane da irin wahalhalu da manoma suke ci, kuma wahalhalun nan da aka sa manoma ba wani abu bane illa zalunci na sa zabga musu kuɗin taki ta yadda talaka ba zai iya sayan taki ya zuba a gonarsa ba, kuma yin taki na almundahana. To in mun zo, in Allah ya yarda, za mu sama muku taki mai rahusa a wannan ƙaramar hukuma da ma jihar Kano baki ɗaya. Idan mun sama muku taki a farashi mai rahusa, ba mu tsaya a nan ba, mu ne za mu dinga ɗauko taki daga birni a tireloli mu kawo irin wannan fili, ku bi layi, kowa ya biya abin da yake so ya ɗauka ya tafi ya je ya zuba abin. Lokaci ya yi da za mu haɗa zalunci na mutum ɗaya a bashi taki cewa ya zo ya kawo ya sayarwa al'umma, ya zagaye da motocin taki ya fitar da su ya gudu Nijar ya je ya sayar, ku kuma kuna cikin wahala. Banda wannan, akwai tanade-tanade da yawa wanda muka tsara muku, waɗanda in Allah ya ba mu iko za mu aiwatar da su. Hatta ma'aikatan gwamnati na jiha da na ƙaramar hukuma za mu inganta rayuwarsu. Za mu tabbatar muna biyan albashi a 25 na kowane wata, saboda kowa ya wata ya je sai abinci. Za mu tabbatar duk ma'aikacin gwamnati ko malaman makarantu da suke ya kamata a ɗaga su gaba, a yi musu promotion, ba sai ka je ka ba da cin hanci ba. In lokacin ka yayi sai an yi maka promotion in Allah ya yi. Haka 'yan fansho wanda ake cuta, ake zabtarewa kuɗaɗe, ake hana su haƙƙinsu, wanda suka wato rayuwarsu suka sadaukar da ita har suka tsufa suka zo ritaya, ɗan kuɗin da ya kamata a basu an hana su, an zo ana kwashe musu kuɗi. Za mu tabbatar da mun hana wannan, kuma za mu fito da tsari mai kyau ta yadda duk wata ɗan fansho zai san me zai samu, ya haƙura da wannan ya je ya zauna. In wata ya ƙare ya san zai ga alert a cikin bankinsa ba tare da ya zo ma hukumar biyan su wannan kuɗaɗe ba. NNPP, muna so mu gaya muku harkoki wanda suka shafi wato harkar gudanar da gwamnati, wannan ma za mu gyara ta. Mun gani a Kano yadda wata mata ta zama ita ce de facto, ita ce gwamna, ita ce take sa hannu, ita ce za ta ba da oda, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Wannan mata ba ta rantse da Alkur'ani ba, ba ku kuka zaɓe ta ba, mijinta ne gwamna, ba ita ba. Saboda haka mu muna gaya muku, in Allah ya kai mu, ba za mu sa iyalinmu a cikin harkar mulkin jihar Kano. NNPP, muna gode muku, sannan muna so mu gaya muku, mutanen ƙaramar hukumar Ungogo, wataƙila a shekaru 8 Ba ku san irin zunzurutun kuɗaɗe da gwamnatin tarayya ta bama wannan ƙaramar hukuma domin gudanar muku da ayyuka na alheri ba. Ina so na gaya muku, ƙididdiga ta nuna cewa a shekaru 8 an ba wa ƙaramar hukumar Ungogo zunzurutun kuɗi naira miliyan 20,000, naira miliyan 20,000 da miliyan 525. Shin a waɗannan zunzurutun kuɗi, tun da muka taho ana Abba Gida Gida, idan Abba Gida Gida yana tafiya wancan makarantu da kan titi da asibitoci, ina ganin shin ina zan ga naira miliyan 1,000 kacal na abin da aka yi? In kuma akwai, a gaya mana. Akwai abu da aka yi muku na biliyan 1 kacal? To ya kamata mutanen wannan ƙaramar hukuma ku sani cewa waɗannan kuɗaɗe sun zure, ba mu san inda sai ba, amma ku dinga tambayar su ina kuɗaɗen ku suke. Wannan kuɗaɗe, ta yadda za ku tambaye su shine nan da 'yan kwanaki kaɗan, in Allah da wata ɗaya da 'yan kwanaki za a fara zaɓe. To ku tambaye su ta harka hanya wacce take mafi sauƙi, ita ce ta ƙin kaɗa musu ƙuri'u, ta kaɗa wa jam'iyyar NNPP ƙuri'u, ta yadda za ku zaɓi shugaban ƙasa da sanata da kuma ɗan majalisar tarayya. Idan sati 2 sun zo.